Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 21 da 25 da kuma mita 31 ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kun wayi gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji shugaba Joe Biden na Amurka da babban abokin hamayyarsa Donald Trump sun yi nasara a zaɓen fidda gwani na zaɓen shekarar nan. Majalisar Ɗinkin Duniya kuwa ta ce a karon farko an samu hanyar ƙasa ta kai kayan agajin abinci ga Falasɗinawa a arewacin Gaza. Idan muka zo Najeriya, yayin da ake ci gaba da jimamin sace ɗalibai a jihar Kaduna, rahotanni na cewa 'yan bindiga sun sake sace wasu gwamman mutane a jihar.
Misalin ƙarfe 11:30 na dare, waɗannan 'yan ta'adda suka yi wa wannan gari da ake kira Buda ƙawanya. To daga nan suka fara tattara maza da mata, duk wanda Allah ya sa dai wannan kaddara ta faɗa kan shi, haka suka haɗa. A yanzu maganar ma da muke da kai, akwai mutum 61 a hannunsu.
Har wa yau a Najeriya, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya musanta ficewa daga jam'iyyar ko kuma kafa wata sabuwa.
Labari ne wanda ba shi da tushe, ba shi da makama, labari ne da ita The Nation ta rawaito domin canja tunanin 'yan Najeriya da fita daga jam'iyyar PDP babu shi.
To shirin ya ƙunshi waɗannan da ma wasu sauran rahotannin. Sannan kuma a yau ne sashen Hausa na BBC ke cika shekaru 67 cif da soma yaɗa shirye-shirye a harshen Hausa. Muna ɗauke da ƙarin bayani a cikin shirin, amma bari mu fara da labaran duniya. Shugaba Joe Biden na Amurka da babban abokin hamayyarsa Donald Trump sun yi nasara a zaɓen fidda gwani na zaɓen shugaban ƙasa a watan Nuwambar shekarar nan. Dukan 'yan takarar dai sun yi nasara da isassun ƙuri'u a sauran jihohin da suka rage musu a jiya Talata. Nasarar 'yan takarar biyu dai irin ta ce ta farko a Amurka cikin kusan shekaru 70.
America is set for a repeat of the 2020 election as both Joe Biden and Donald Trump.
Wakilar BBC ta ce Amurka ta shirya domin sake maimaita abin da ya faru a zaɓen shekarar 2020. Donald Trump da Joe Biden dai sun samu isassun ƙuri'un tsayawa jam'iyyunsu takarar shugaban ƙasa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce a karon farko cikin makonni 3 an samu sabuwar hanyar ƙasa da za a gaggauta kai kayan agajin abinci arewacin Gaza. Wannan dai na zuwa ne bayan matsin lambar da ƙasashen duniya suka yi wa Isra'ila domin ta ba da damar isa yankunan da Falasɗinawa ke cikin tagayyara saboda yunwa. Ko a jiya ma shugaban diflomasiyyar Turai Joseph Borrell ya ce ana amfani da yunwa a matsayin makamin yaƙi a Gaza.
This is a humanitarian crisis which is not a natural disaster.
Ya ce wannan aikin jin kai ne, ba ibtila'i ba, ba girgizar ƙasa ko ambaliyar ruwa ba ce, matsala ce da mutane suka samar da ita. Nan gaba a yau kuma ake sa ran jirgin ruwa ɗauke da tan 200,000 na abinci zai isa gaɓar ruwan zirin Gaza da aka yi wa ƙawanya. Amurka ta ce tana fatan za a samar da gwamnatin riko a Haiti cikin kwanaki 2 masu zuwa bayan tashin hankalin da ƙasar ke ciki ya sanya ta zama babu shugaba. Za dai a zaɓi sabon firaminista bayan murabus ɗin dole da Ariel Henry ya yi a shekarar wato a shekaran jiya Litinin. Mai magana da yawun ma'aikatar cikin gida Matthew Miller ya yi ƙarin bayani.
We expect that the members of the Transitional Council will be appointed in the next 24 to 48 hours.
Ya ce muna sa ran za a naɗa mambobin kwamitin karɓar mulki nan da awa 24 zuwa 48, su ne kuma za su naɗa firaministan riko. Har yanzu dai ƙungiyoyin 'yan daba ne ke riƙe da ikon babban birnin Haiti wato Port-au-Prince, yayin da mutane ke makale a gidajensu babu hanyar fita neman abinci. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. A ƙasar China, mutum guda ne ya rasu, wasu da dama kuma sun jikkata bayan fashewar wani abu a wurin sai da abinci da ke arewacin yankin Hebei. Kafar yada labaran ƙasar dina cewa ana kyautata zaton tukunyar gas ce ta haddasa fashewar. Rahotanni dai sun ce motocin da suke kusa da wurin su ma sun kama da wuta, yayin da wasu kuma tagoginsu suka farfashe. Baraguzan gini kuma suka cika titunan da ke kusa. Babu dai wanda aka kama kan hakan, amma 'yan kwana-kwana sun isa yankin. Gwamnatin Birtaniya za ta biya waɗanda suka gagara samun mafaka dubban daloli domin ƙarfafa musu gwiwar komawa Rwanda. Jaridar The Times ta Birtaniya ce ta fara rawaito wannan shiri, sai dai kuma shirin ba na tilas ba ne, ya shafi waɗanda aka yi watsi da buƙatar su ta neman mafaka a Birtaniyar. Wannan da ya bambanta da wanda ya janyo cece-kuce a baya da gwamnati za ta tilasta wa 'yanci ranar da suka shiga ƙasar ba bisa ƙa'ida ba, sai dai kuma zai shafi waɗanda ba za su iya komawa ƙasashensu ba. To Labaran duniyar kenan. Sai kuma rahotanni kuma, kamar yadda wato watakila wasu kwaji a labaran duniya, shugaban Amurka Joe Biden da wanda ya gada kuma babban abokin hamayyarsa Donald Trump sun yi nasara a zaɓen fitar da gwani bayan sun tsallake matakin wakilan jam'iyyunsu. An dai gudanar da zaɓen fitar da gwanin ne a jihohi huɗu na Amurka da kuma 'yan jam'iyyar Democrats da ke ƙetare waɗanda su ma suka gudanar da nasu zaɓen. Ga Awal Ahmad Janyau da ƙarin bayani.
Sakamakon dai na nufin za a sake gwabzawa ne tsakanin Joe Biden da Donald Trump, wato za a maimaita zaɓen 2020 na shugaban ƙasa nan da wata 8, kuma sakamakon bai zo da mamaki ba ganin yadda dukkanin 'yan takarar ke kan gaba. Biden a jawabinsa ya ce ya gode wa wakilai, inda ya ce sun karrama shi da suka zaɓe shi a daidai lokacin da Trump ya zama babbar barazana. Da yake bayyana ci gaban tattalin arzikin da Amurka ta samu, ya ce ƙasar na kan farfadowa daga ƙalubalen da take fuskanta, musamman na dimokuraɗiyya da kuma masu son hana zubar da ciki da daƙile wasu ayyukan taimako ga al'umma. Ya ce yana fatan Amurkawa za su ci gaba da zaɓar makoma mai kyau ta tabbatar da ci gaban ƙasar. Kasancewar Biden dai na kan madafan iko, bai fuskanci wani ƙalubale ba a zaɓen fitar da gwanin, duk da damuwa da wasu Amurka ke nunawa kan yawan shekarunsa. Abokin hamayyarsa kuma Donald Trump ya ci gaba da samun farin jini sosai a ɓangaren 'yan Republican, wanda ya kai shi ga yin nasara a zaɓen fitar da gwanin. Manufofinsa a yaƙin neman zaɓen wa'adi na biyu sun haɗa da dokar shige da fice da ta ƙunshi ɗaukar mataki mai tsauri kan iyakokin Amurka da kuma korar baƙi. Ya kuma sha alwashin bunƙasa samar da makamashi da haraji da kawo ƙarshen yaƙin Ukraine, tare da farfaɗo da tsarinsa na Amurka ce farko kan harkokin duniya. Duk da yake dai akwai sauran jihohin da ba a gudanar da zaɓen fitar da gwanin ba, amma yanzu ta tabbata Mr. Biden da Mr. Trump ne za su sake fafatawa a zaɓen shugaban ƙasa da za a gudanar ranar 5 ga watan Nuwamban wannan shekarar.
Rahoton da Awal Ahmad Janyau ya haɗa mana kenan. To idan muka je Najeriya, 'yan bindiga sun sace kimanin mutane 61 a garin Buda da ke karamar hukumar Kajuru a jihar Kaduna da ke arewa maso yammacin ƙasar. Mazauna yankin sun ce 'yan bindigan sun riski mutane ne a garin da daddare a ranar Lahadi, inda suka buɗe wuta kan mai uwa da wabi, daga bisani kuma suka yi awon gaba da gwamman mutane, duk da yake dai sun fuskanci martani daga jami'an tsaro. Wani wato mutumin garin da aka tafi da 'yan uwansa shida ya yi wa Imam Saleh ƙarin bayani dangane da yadda lamarin ya faru.
Misalin ƙarfe 11:30 na dare shekaran jiya, waɗannan 'yan ta'adda suka yi wa wannan gari da ake kira Buda ƙawanya, ba wanda zai iya gaya maka adadin waɗannan mutane. Suka fara saran ƙofofin da suka zo suka faɗa gidajen da suka ga gidajen su riga sun rufe ƙofa, suka fara saran ƙofofi. Daga nan suka nemi kama wani bawan Allah inda ya samu ya tsallake haura katangan shi, fitan shi ke da wuya, sai suka fara harbi. Daga lokacin da al'umman wannan ƙauye suka gane cewa 'yan ta'adda ne suka shigo garin. To daga nan suka fara tattara maza da mata, duk wanda Allah ya sa da wannan kaddara ta faɗa kan shi, haka suka haɗa, ba mace ba namiji, haka suka loda, wanda a yanzu maganar ma da muke da kai akwai mutum 61 a hannunsu. Ana tsaka da wannan a nan cikin garin Kajuru, tunda muna da wani headquarter na jami'an tsaron sojoji, inda nan da nan suka yi ƙoƙarin tada motan igwa, sai suka baza waɗannan 'yan ta'adda suka kwanta, suna tunanin sojojin nan za su zo da Hilux ne. To sai Allah ya sa suka tafi da igwa ne. Suna zuwa da igwan nan suka buɗe ma sojojin wuta, ko suka ji su ma san an samu su. Daga nan fa suka fara ba ta kashi da su, suka gane cewa a to ai ba da Hilux aka zo ba, da wannan motar nan ne mai igwa kunkuru.
Amma wasu za su ce ya za abu ya faru tun shekarun jiya da daddare amma abin bai fito fili ba sai yau.
Akwai matsala na network wanda an samu gap communication din da za a yi har a samu wannan abu ya fito, shi yasa ko ga labaran ya samu ya fito a haka.
To kai da yake mutumin wannan gari ne, kamar wannan al'amari ya shafe ka?
Wannan abu ya shafe ni. Yan uwana a yanzu haka waɗanda suke cikin wannan al'amari akwai mutum shida waɗanda suna hannun wannan yan ta'adda. Sannan a cikin wannan hali da ake ciki nake mai tabbatar maka sun ɗauke mutum 61, mata 32 yanzu suke hannunsu, maza 29. Sannan daga cikin waɗannan mata akwai matan da ta haihu bata wuce kwana 4 ba, sun ɗauke ta sun bar mana wannan jariri, wanda a halin da ake ciki a yanzu in ka shigo ma yau garin ma kusan duka garin ma a dumauci ake, saboda tsakani da Allah al'amarin abin sai dai mu ce la hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Ninyan da suka zo shi tsakani da Allah sun nemi su ɗiba al'umma ne wanda Allah kaɗai ya san adadin su. To in banda shigo waɗannan jami'an tsaron da Allah kaɗai ya san iya al'umman da za a ɗiba wannan ƙauye, saboda ƙauye ne waɗanda manoma ne, kowa ya sani a nan jihar Kaduna manoma ne na rani da damuna, wanda wannan shiri ne suka yi na musamman, wanda na mai tabbatar maka Allah ne kaɗai ya bar maka shi irin wannan shirin da suka yi.
Tun dangane da wannan batu dai mun yi ta ƙoƙarin jin ta bakin gwamnatin jihar Kaduna da kuma rundunar 'yan sandan jihar, sai dai har kawo wannan lokaci babu wani martani daga gare su.
To wasu daga cikin sanatocin da suka fito daga arewacin Najeriya a majalisar dattawan ƙasar sun ce rashin haɗin kai tsakaninsu ne ya janyo dakatar da Sanata Abdul Ningi sakamakon wasu kalamai da ya yi a hirarsa da BBC da aka zarge shi da furta wasu kalaman da ba su yi wa majalisar daɗi ba. Sanata Sani Musa daga jihar Neja ya ce abin da ya faru ya nuna musu dole a kawo sauyi a tsarin yadda aka samar da shugabancin ƙungiyar da aka sakarwa 'yan adawa mara. Ga dai ƙarin bayanin da ya wa Khalifa Shehu Dokaji.
Najeriya ta ce duka. Yau ko ina nan ko ba na nan, abin da ya kamata ma jama'a na ƙasar nan za a yi, ba zai hana yi ba. Idan kuma na yi abin da bai yi daidai ba a matsayina na sanata, Senate ko kuma majalisa tana da ikon ta ɗau duk wani matakai. Ba wai ba a ƙaunana ba ne, ai cikin gidan nan duka ba wanda zai ce yau yana faɗa da Sanata Abdul Ningi, duka ana tare. Amma mu institution ɗin ne muke magana, majalisa kanta. Idan aka yi gyara nan gaba, wayansu abubuwa da ke faruwa ba za su faru a haka.
A matsayin ku na sanatocin da kuka fito daga arewacin Najeriya, ya kuka kalli wannan mataki?
Eh to, abin da baka gani ba ka ce ka gani. Ni dai a matsayina na ɗan majalisa daga arewa, ba wanda ya nuna min wani takarda ya ce ga abin da na gani ba yi daidai ba. An yi alkawari za a nuna. Kai wani lokaci ma taron za a yi, ba na ganin notice na taro, sai za a yi taro ƙarfe 8, misalin ƙarfe 6 in ga notice. Na yi tambaya a da na tashi na yi bayani na. Na ce mu arewan daban-daban muke. Dan wani lokaci wanda ya fito daga North West ko wanda ya fito daga North East shine ɗan arewa. Shi mutumin North Central ba ɗan arewa ba ne. Ina abu kuma ya kamata a gyara.
Wasu na zargin cewa wannan abu da ya faru ƙarara ya fito da cewa babu haɗin kai a tsakanin ku sanatoci da kuka fito daga arewacin Najeriya. Me za ka ce game da wannan?
Amma maganan haɗin kai shine idan ka ga abin da ya zama daidai ka yi. Idan aka ce bari ga hanyar da za mu bi gaba ɗaya a bi. Ai wani wurin ba ni son yi amfani da wasu kalma yanzu dan za a iya juya ta.
In na fahimce ka kenan, akwai dai wani mataki da kuke da ƙoƙarin ɗauka ko na gyara da za ku yi a fuskar shugabancin ƙungiyar arewacin Najeriya kenan?
Sosai za mu yi gyara, saboda mun duba cikin mukamai ma da aka yi na ƙungiyar, ai mun duba ba a raba ta daidai ba. Ina kake da ruling party, kuna da rinjaye, sannan ku ɗauki rinjayen ku ku ba wanda kai mai kyau ko ba kai mai kyau ba zai ce ba kai mai kyau ba. So akan yi nazari in aka ga irin haka ya faru, inda ni ne ya faru a haka, tunda dai na tabbatar abin da na faɗa daban, abin da kuma aka ji aka yaɗa daban. Zan ce to nawa sashen da na yi magana idan akwai kuskure a ciki sai in nema in gyara, sai in nema in ba da haƙuri, sai in nema nuna ba abin da ku kuke ɗauka ko kuke tunani haka ne kuma nake tunani ba. So kaga sai a zauna lafiya, saboda mai ƙasar nan yanzu ba abin da muke nema sai dai a ga yadda za a zauna lafiya.
Sanata Sani Musa kenan daga jihar Neja. To tsohon ɗan takarar shugabancin Najeriya ƙarƙashin jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar ya musanta wasu rahotanni da ke cewa ya sauya sheka daga jam'iyyarsa. An yi ta yaɗa wasu rahotanni da ke cewa Atikun ya bar jam'iyyar PDP, wasu kuma na cewa yana tunanin kafa sabuwar jam'iyya domin ƙalubalantar shugaba Tinubu a 2027. Ga rahoton Imam Saleh.
A cewar Atiku, waɗannan rahotanni da wata jarida ta yaɗa ba komai ba ne face labarin ƙanzon kurege da aka ƙaga domin ɓata masa tafiyarsa ta siyasa. Ya ce ya samu kiraye-kiraye daga abokan tafiyarsa na mu'amala da kuma na siyasa don jin ba'asi akan waɗannan rahotanni. A don haka ne ya ga dacewar fitowa fili domin musanta su. Abdulrashid Shehu Uba Sharaɗa ɗaya ne daga cikin masu magana da yawun tsohon mataimakin shugaban na Najeriya. Ga abin da ya shaida mani.
Labari ne wanda ba shi da tushe, ba shi da makama, labari ne da ita The Nation, jaridar Bola Tinubu, ta rawaito domin canja tunanin 'yan Najeriya da kuma wani abu da suke so su cimma. Abin ka kalli yadda al'amura suka taɓarɓare a ɓangaren tattalin arziki a wannan yanayi na yanzu, yadda al'amura ke ciki, rayuwar al'umma na cikin rayuwar kunci da rashin jin daɗi da kuma walwalar al'ummar Najeriya da kuma matsalar rashin tsaro da sauransu. Waɗannan su ya kamata a ce mai da hankali a kai, ba batun tsare-tsare ko kuma shirye-shirye na ɓatanci ga musamman shi mai girma Waziri Adamawa Alhaji Atiku Abubakar da ake mashi kallon jagoran wato jam'iyyun hamayya a Najeriya a yanzu.
To sai dai a fili take cewa Atiku Abubakar ɗin na rikici da wasu jagororin jam'iyyar ta PDP Waɗanda suka ja daga suka yaƙi tafiyarsa tun ma kafin zaɓen da ya gabata. Anya wannan ba zai iya zama dalilin da zai iya sa shi fara tunanin ficewa daga PDP ko ma kafa wata sabuwar jam'iyya kamar yadda ake yayatawa ba?
Abin da nake so ka gane, shi rikicin jam'iyya ai gado ne, babu jam'iyyar da ba ta da rikici. Ta kanta jam'iyyar APC tana da rikici, ta jam'iyya dama haka ta gada, kuma abu ne tun tale tale wanda dole za a samu matsaloli. Amma abin da ke tabbatar maka cewa shi mai girma Waziri Adamawa jagora ne kuma shugaba ne wanda wato yake da gogewa ta siyasa, wanda duk faɗi da al'ummar wannan ƙasar an yarda da wannan. Kuma ina mai tabbatar maka yana kallo tare da bin dukkanin tsare-tsaren da ya dace. Fita daga jam'iyyar PDP babu shi, labari ne wanda ba shi da tushe, ba shi da makawa.
A Najeriya dai sauya sheka tsakanin 'yan siyasa ba wani sabon abu ba ne, domin kamar yadda Hausawa kan ce ne, inda aka ƙi ka da yini wani wurin za a so ka da kwana. Sai dai wasu na zargin cewa yawanci ba wai ana sauya shekar ba ne sabida buƙata ta jama'a face ta ƙashin kai. A don haka ne ma wasu ke ganin cewa tsayawa a wuri guda shine yafi, matuƙar ba wai ta ci tura ba ne. Imam Saleh, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 14 a Najeriya da Nijar, kamar har ma da kuma Chadi. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. Ta gaba a cikin shirin muna ɗauke da labarin wasanni. Madalla. A Jamhuriyar Kamaru, kakakin jam'iyyar FCC Jean Michel Nintcheu ya kai wa madugun 'yan aware na yankin renon Ingila Julius Ayuk Tabe ziyara a gidan yari. A wata sanarwa da jam'iyyar ta fitar, ta ce kakakin jam'iyyar ya tattauna da Mr. Tabe kan hanyoyin da suka dace a bi domin warware rikicin da yankin renon Ingila yake fama da shi tun shekara ta 2016. Ga rahoton da Muhammad Babalala ya haɗa mana.
Kakakin haɗakar jam'iyyun siyasa masu neman sauyi a Kamaru, Jean-Michel Nintcheu, wanda har ila yau shine kakakin jam'iyyar Front pour le Changement du Cameroun, wato FCC a taƙaice, ya yi alwashin tsunduma da neman mafita game da rikicin yankin renon Ingila da yake ci gaba da illantar da dubannin mutane. Ya ce zai yi iya ƙoƙarin shi na ganin an samu maslaha na dindindin wadda za ta warkar da raunukan da ke cikin zukatan jama'a sakamakon wannan rikicin. Saboda haka matakin da ya fara a kai shine na kai wa madugun ƙungiyar 'yan aware na yankin renon Ingila ziyara a gidan yari domin jin ta bakin shi. Julius Ayuk Tabe, wanda ke zaman ɗaurin rai da rai a gidan yari, ya nuna haɗin kai ga Jean-Michel Nintcheu, sai dai kuma ya buƙaci ga gwamnati da ta shirya babbar muhawara wadda za ta haɗa kan dukkanin masu ruwa da tsaki game da wannan lamari, bayan ta sallami ɗaukacin waɗanda ta tsare 'yan asalin yankin renon Ingila sakamakon wannan rikicin. Ziyarar da ɗan majalisa Jean-Michel Nintcheu ya kai wa Julius Ayuk Tabe a gidan yari ya zo ne a lokacin da shi kakakin jam'iyyar ta FCC yake neman abokanan ƙulla haɗaka domin mara wa Maurice Kamto baya a zaɓen shugaban ƙasa da yake tafi a shekara ta 2025. Saboda haka a makon jiya ya fara da shigar da ƙararraki kotu game da shugaban ƙasa Paul Biya da sakataren fadar shugaban ƙasa Ferdinand Ngoh Ngoh tare da shugaban hukumar shirya zaɓe Eric Essousse. Laifin da yake zargin su da aikatawa na da alaƙa ne da rikicin yankin renon Ingila, wanda a faɗin shi suka kasa kawo ƙarshen shi kusan shekara 8 kenan, ko da yake gwamnati ta nata ɓangaren ta ce ta yi iya ƙoƙarinta na neman magance wannan rikicin, duk da cewa dukkanin ɓangarorin da lamarin ya shafa ba su halarci taron ba, amma kuma a ganinta matakan da aka ɗauka suna da nauyi da gaske, lamarin da ya kai ga an fara aiwatar da wasu. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC daga Najeriya.
To a jamhuriyar Nijar, yayin da ake fama da tsadar rayuwa da tashin farashin kayan masarufi a lokacin azumin watan Ramadan, wasu mata na kira da a sassauta juna tsakanin ma'aurata da haƙuri da ɗan abin da mai gida ya roro ya kawo gida. Hajiya Safiya Abdullahi na daga cikin irin waɗannan matan, ta kuma yi wa Cima'ila Isufu ƙarin bayani kan yadda rayuwar take a yanzu.
Bana bana ce sai a hankali. Komin ya yi tsada. Kuma a hannun kuɗin da ka saba zuwa da su kasuwa ka yi sayayya ka.
A yanzu a kashi huɗu baka tai ba ma da kashi guda. Kayan ɗanyen ma wanda zaki sa gamiya ne. Saboda daidai da kankana gada zaki sayi da dala 60 gira nawa, yanzu sai ƴar gulgula zaki sayan ta 160.
Kin ce abin da aka je da shi kasuwa bana in an kasa shi huɗu ba a je da kashi guda ba na abin da aka saba tahiya. Menene ya haifar da haka nan kin?
To mai gidan ne kuɗin da ya saba badawa dai a da wallahi yanzu bai ba da su ba saboda su ma babu. Yanzu in kuka diba misali a Nijar duk da aka rihe hanyoyin ga komi ya tsaya. Babu ne, masu gidajen ma ne ba su da. Su ne ke ba da dama mu ma mu samu. Ai sai kasuwan na yi gare su ne za a saka maka aljihu. Babu ne, babu ne.
To kamar tunda abin da masu gidajen ke badawa ba su isa, za a cika ne a yi abin da aka saba yi ko a'a za a yi daidai ruwa daidai tsaki?
Ai gare su ne ake samu. Ko jarin mata take yi, ai abin da take samu ne za ta ɗan tattarawa har ta samu jarin kanta, ko kuma shi ya cikin kasuwar da yake zai bata wani abu tana kasuwa ta hidda ribar ta ta bashi. To shi ma baya da. Kenan daɗin da aka saba ci a azumi bana babu shi sai a hankali. Ba wani a cika ba, ina rijiyar da za a ɗebowa a cika ba a cikawa a ɗan yayyawa ne a yi maleji zaman da ake yanzu.
To akwai wasu mata waɗanda har yanzu su ba su ganewa wanda suke ta faɗa da mazajensu ana samun ɓacin rai da sauransu. To wani kira ne za ki yi wa irin waɗannan matan?
Wallahi duk macen da ta ce ba za ta yi haƙuri ba wannan lokacin da muke ciki, to dama ba sa Allah da Annabi ba ne take ma mai gidanta, saboda duniyar yanzu duka iri ɗaya ce ake. Kenan abu mafi alkhairi in can ƙadago yake baki ya baki yar baka kenan ya aiki da ita a caccabta lokaci ne. Muna addu'a Allah ka mana wucewar shi da alkhairi.
Hajiya Safiya Abdullahi kenan daga Jamhuriyar Nijar. To a yau aka cika shekara 67 da BBC Hausa ta soma yaɗa shirye-shiryenta a harshen Hausa. An dai kafa sashen Hausa na BBC ne a ranar 13 ga watan Maris ɗin 1957. Da farko dai sashen Hausa na BBC Rediyo kaɗai yake gabatar da shirye-shiryensa, kafin daga bisani kuma a buɗe shafin intanet wato bbchausa.com da kuma buɗe shafukan social media da kuma shirin talabijin. Albarkacin zagayowar wannan rana, shugaban sashen Hausa na BBC na yanzu Aliyu Abdullahi Tanko ya tattauna da tsohon shugaban sashen wato Dr. Graham Mitton domin jin kaɗan daga cikin tarihin sashen.
Sunana Graham Mitten, ni ne tsohon shugaban sashen Hausa. Na gaida ma'aikatan sashen Hausa na BBC. I was appointed in the summer of 1976 and my first
Sunana Graham Mitten, ni ne tsohon shugaban sashen Hausa na BBC. Ina gaida ma'aikatan sashen Hausa na BBC. An naɗa ni a watan ina tunanin Disamba ne na shekarar 1976, kuma na karkara zama da sashen bayan shekaru 6. Ina tunanin a watan Satumbar shekarar 1982, lokacin da na tafi gudanar da aikin bincike kan masu saurare. Saboda haka, na yi shekara 6 cif-cif da sashen Hausa na BBC. Kuma na karkara zama da sashen bayan shekara 6. Ina tunanin a watan Satumbar shekarar 1982, lokacin da na tafi gudanar da aikin bincike kan masu saurare. Saboda haka, na yi shekara 6 cif-cif da sashen Hausa na BBC. Na karɓi jagoranci daga wani mutum da ake kira Bill Everingham, wanda ya kwashe shekaru da dama yana tsara shirye-shirye a harshen Turanci kaɗai, kafin ya zama mai gudanar da shirye-shirye a sashen Hausa. Duk da cewa kwata-kwata baya jin Hausa. Ni ma bana jin Hausar, amma na koyi wadatacciyar da ta bani damar sanin abin da ke wakana.
Very well, but enough to understand what was going on.
Ka bani labarin Chris Farmer. Shin wane ne shi?
He was the first person with the actual name Hausa Program Organizer. There had been others before him who managed the Hausa service, but none of them spoke Hausa.
Shi ne mutum na farko da ya fara riƙe mukamin mai gudanar da shirye-shirye. An sami wasu da suka gabace shi wajen jagorantar sashen, kuma babu wanda a cikinsu yake jin Hausa. Chris Farmer tsohon ma'aikacin Turawan mulkin mallaka ne, ba ni da tabbacin mukamin da ya riƙe, amma dai ya yi aiki a arewacin Najeriya, kuma ya san yankin sosai, sannan kuma yana magana da harshen Hausa da kyau. Ya ci gaba da aikin nasa har zuwa wuraren shekarun 1970. Ba ni da tabbacin hakikanin shekarar, amma dai ina ganin har zuwa 1974, lokacin da ya zama babban mai kula da ma'aikata a sashen BBC mai watsa shirye-shiryensa ga ƙasashen duniya.
Amma ya ci gaba da nuna sha'awarsa ga sashen Hausa, inda yake ziyarar mu tunda yana jin Hausa sosai. Duk da cewa Bill Everingham baya jin Hausa, amma yana da mataimaki wanda mai tsara shirye-shirye ne mai suna David Warren. Shi ma David Warren ya kasance tsohon ma'aikacin gwamnatin mulkin mallaka ne a arewacin Najeriya, kuma yana jin harshen Hausa ƙwarai da gaske. Lokaci zuwa lokaci yana watsa shirye-shirye, sannan ma yakan karanta labarai. Bana dai jin yana raye, shi ake tunanin za a naɗa shugaban sashen na Hausa, amma kuma sai aka naɗa ni a maimakonsa.
But I was appointed in his stead.
Nawa ne ma'aikatanka a lokacin, kuma waɗanne irin shirye-shirye kuke yi?
We had, I think, eight program assistants at that time. I can remember the names of some of them. Saleh Aliyu Hadejia, Halilu Getso, Yahaya Musa.
A lokacin ina tsammanin muna da ma'aikata guda takwas. Zan iya tuna sunayen wasu daga cikinsu, kamar Sale Aliyu Hadejiya, da Halilu Getso, da Haya Musa, da Yunusa Ibrahim. Wani babban ma'aikaci a wannan lokaci shine mataimakina mai suna Barry Burgess, wanda kamar yadda ka sani yake magana da harshen Hausa watakila fiye da duk wani ɗan Ingila ko ɗan Birtaniya. Sai dai kuma abin takaici baya raye. Ya rasu kimanin shekaru 4 da suka gabata.
He died just about 4 years ago.
To ko za ka iya tunawa da waɗansu manyan labarai haka da suka faru a lokacin da kake jagorancin sashen Hausa na BBC?
It was a period of military rule that my entire period except
Zamani na ya kasance kusan duk lokacin mulkin sojoji ne har zuwa ƙarshe-ƙarshen lokacin da aka koma mulkin dimokuraɗiyya, inda Shehu Shagari zai zama shugaban Najeriya. Mun yi hira da shi, kuma Yunusa Ibrahim ne ya tattauna da shi.
Yunusa Ibrahim interviewed him.
Abdulsalam Ibrahim Ahmed kenan da fassarar kalaman Dr. Graham Mitton, tsohon shugaban sashen Hausa na BBC. To sai kuma labarin wasanni a taƙaice ga Muhammad Abdu.
Arsenal ta kai zagayen dab da na kusa da na ƙarshe a Champions League bayan da ta ci FC Porto 4-2 a bugun fenaliti. Gunners ta ci ɗaya mai ban haushi har da ƙarin lokaci a Emirates a jiya. A Portugal, 1-0 Porto ta yi nasara, hakan ya sa ta kai su ga bugun daga kai sai mai tsaron raga. Wannan shine karan farko da Gunners ta kai wannan matakin a babbar gasar zakarun Turai tun bayan 2009 da 2010. Bayan da ake fitar da Arsenal karo bakwai a jere a gurbin ƙungiyoyin 16, ita ma Barcelona ta kai bantanta bayan da ta dokin Napoli 3-1 a Spaniya. Kenan ta ci ƙwallo 4-2 gida da waje kenan. Yau ma wasa biyu za a buga gasar ta zakarun Turai, inda za ta tabarza tsakanin Atletico Madrid da Inter Milan. A wasan farko a Italiya, Inter ce ta yi nasara da cin da mai ban haushi da ya fafata da PSV Eindhoven, waɗanda suka tashi kunnen doki 1-1 a wasan farko a Netherlands. Manchester United ta sanar a kafarta ta sada zumunta cewar Mason Mount ya fara atisaye a jiya. Mount mai shekara 25 ya buga wa United wasa bakwai a league tun bayan da ya koma Old Trafford daga Chelsea kan fara kakan nan. Rabon da ya taka leda tun cikin Nuwamba a wasa da Luton Town da ya shiga canji a karawar da United ta yi nasara da ci ɗaya mai ban haushi. Wasa 12 jimilla ya buga ƙungiyar da Erik ten Hag ke jan ragama. An fitar da jadawalin FA Cup a ƙwallon mata zagayen dab da ƙarshe a Ingila. Za kuma ke cire ne tsakanin Manchester United da Chelsea, da wanda Leicester City za ta ziyarci Tottenham. Za a buga wasannin ranar 13 da kuma 14 ga watan gobe, inda za a buga fafatawa ƙarshe a Wembley ranar 12 ga watan Mayu. Daga ƙarshen shirin, Carlos Alcaraz ya caskara Fabian Marozsan ya kuma kai zagayen kwata final a Indian Wells. Cikin minti 75 ɗan ƙasar Spaniya ya nasara da cin 6-3 da wata 6-3. Alcaraz, wanda yake na biyu a jerin taka rawar gani a ƙwallon tennis a duniya, na fatan zama na biyu da zai lashe kofin gasar biyu a jere tun bayan bajintar da Novak Djokovic a 2016.
Ta gaida Muhammad Abdu, a kuma gaida Ahmad, wato Awal Ahmad Janyau da ya haɗa shirin, da kuma Daniel Oshai da ya haɗa mana sauti. Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kasancewa da kunan da minti 30 a cikin shirinmu na hantsi.